Ya jefa kuɗinsa a cikin harkar coins, Bitcoin ne ko waninsa, yana cikin damuwa da tashin hankali da fargabar mai kasuwa za ta zama nan da anjima. Shi za ga wasu sun kamu da hawan jini, wasu ma suna cewa wasu su duba musu. Saboda yanayin kasuwancin gaba ɗaya yana kunshe da tashin hankali. Saboda abu ne wanda baya tabbata. Sannan daga cikin nutsuwar kuɗi shine ana iya ajiye su. Kawai mutum kaga ya ajiye kuɗinsa, alhajin birni ne, yana da kuɗi a gida ko a banki ya ajiye su, kuma za a kira shi mai kuɗi. Amma mutum ba zai yi ajiyar coins kuma ya kira kansa mai kuɗi ba, domin mai kuɗin da za a iya kiransa yau mai kuɗi, coin ɗin da ya mai da shi mai kuɗi a yau ɗin, a gobe zai iya mai da shi matalauci. Kai, a gobe zai iya mai da shi ma bayi da komai. Coin ɗin ba zai iya zuwa liquidity da ke cikinsa ma duk ya zare ya da zero, kuma ba wanda zai je ya tambaya, domin dama an kafa abin babu wanda za ka kai kara, domin abin ba mallakar kowa ba ne, a yanar gizo ne, da mai siya da mai siyarwa ba wanda yake ganin wani, ba wanda yake da sulɗa akan ɗan uwansa. Sannan kuɗi ana fitar da zakka a kansu. Ita kuma zakka ba a fitar da ita sai in an samu nisabi, kuma nisabin nan dawwamamme ya shekara ba tare da ya taɓu ba, sannan a cire nisabi. To amma a crypto ɗin nan gabaki ɗayansu, daga Bitcoin zuwa Ethereum, babu wani coins a cikinsu da yake da tabbatuwa, ballantana ma a kira mutum mai kuɗin da zai iya zakka. Domin me? In yau sunanka Alhaji, a gobe ba ka da tabbacin sunanka Alhaji, gobe zai iya mai da kai matalauci. Coin ɗin da zai iya siya ma gida da mota a yau ɗin nan, a gobe zai iya karyewa da bai sai siya maka kwamfuta. Kenan wannan dalili ne akan cewa ba zai yi wa a kimanta nisabin zakka ko wani abu a kansa ba, kasancewar bai tabbata ma, ballantana a san nisabin ya tabbata bai zai ba, don kowanne lahaza ana wato yana musanyawa, yana canzawa. To wannan dalilan ne suka tabbatar da cewa crypto gabaki ɗayansu da sunayensu gabaki ɗaya ba sa aikin da kuɗi yake, don haka ba kuɗi ba ne. Domin dama kuɗi urfi ne ai, abinda mutane suka yarda da shi kuɗi ne. Za su yi mu'amala da shi, za su yi biya da shi, za su yi siya da shi, za su yi siyarwa da shi, za su yi biyan aure da shi, za su yi komai, za su biya kuɗin makaranta da shi, za su yi komai da shi. To wannan crypto ɗin baya yin wannan aikin ko guda ɗaya. In kana so ka san aikinsa, tafi kasuwar da ake hada-hadarsa, ka siya ka siyar, ka siya ka siyar, ka siya ka siyar, aikinsa kenan. 99% aikin Bitcoin da sauran coins kawai siye da siyarwa. Kawai za ka ji an ce kana son kuɗi yanzu yanzu, kana son riba ta gaggawa, ka sai Bitcoin. Amma ba za ka ji ana cewa ai Bitcoin saura kiris a karɓe shi, Bitcoin kamfani kaza ya fara karɓarsa, Bitcoin su wane suna karɓarsa a matsayin manhaja. Babu, sai dai a ruɗar da kai cewa ka je ka siya don ka siyar kawai. To za mu zo kan wannan, hatta siye da siyarwar ya yi kama da caca ne ko kuma an kalawa abin siye da siyarwa ne amma caca ake yi, za mu zo kansa. Yanzu Bitcoin ma gabaki ɗayansa a cikin wannan miliyan 21 da shi Satoshi Nakamoto ya kirkira ya gudu ko ya ɓoye kansa ya ce a ya kirkira, a yanzu an kirkira ko ka ce an yi mining, abinda ake kira da mining din, ma'ana kyautar da yake bayarwa sakamakon kula da injina da suke ba da wutar lantarki don tsare transaction ɗin da ake yi, abinda yake biyan ma'aikatansa wato a kullum kullum, da abin da aka iya cirewa yanzu yake yawo a tsakanin al'umma, an samu Bitcoin 19,719,843.75. Wannan shine abin da aka cira na Bitcoin gabaki ɗaya a duniyar crypto a yau. Sannan abin da ya rage gaba ɗaya na Bitcoin gaba ɗaya ma a yanzu a duniya, a gama mining ɗin nasa ma, masu injinan su ma su daina aikin, kawai ya shiga hannun mutane a yanzu. Ba za su iya samun komai ba. Yanzu kawai saura Bitcoin 845,175 su ya rage kawai ba a yi mining ɗinsu ba. Bitcoin ɗin da ya rage yanzu ba a cire shi ba guda 800,000 ne da 45,175 su ya rage. Masu injinan nan a su suke aiki a kansa kuma su suke karɓarsa.
Sannan akwai wani abu muhimmi da ya kamata mu yi bayani. Sakamakon mun ce cryptocurrency ɗin nan su ne kuɗaɗe na sirri da ake mu'amala da su wajen ture-ture, wajen siye da siyarwa tsakanin peer to peer, ni da kai kawai, ba sa hannun gwamnati, ba sa hannun banki, ba mai iya ganewa, ba mai iya kuma kutsawa ko ya shiga ya saci abin. To sun kasu kashi huɗu. Gaskiya coins ɗin nan sun kasu kashi huɗu, kuma mutane da dama suna hautsina su. Kuma wallahi daban-daban suke. Akwai coins ɗin da ake kiransu normal coin asset. Su ne wanda suka zo don su zauna. Akwai coin ɗin da sun zo don sa su gudu ba. Za mu zo mu yi bayanin su. Akwai kuma shit coins, sun zo ne don su gudu kawai, a zo a yi pumping da dumping. In an ce pumping shine mutane a yi volume ɗin mutane, a ce ku zo ku siya, a ɗaga da ku. Sannan kuma in ku kwashe, ku kwashe da na ƙarshe. To su ne ake kira shitcoin. Wani coin ɗin in aka fito da shi kasuwa baya wuni ma ya mutu, shikenan an gama da shi. Wani coin ɗin kwana 5, wani coin ɗin wata ɗaya, shikenan an gama da shi. Wani ma har sunansa ba za a gani ba, an goge shi daga kan saba. Su ne ake kira shitcoins. Su kuma coin ɗin da suka zo don su zauna, su ne ake kiransu normal coins, ko a ce masa a normal asset. Za mu zo kansu. Akwai kuma stable coins. Stable coins su ne coins ɗin da aka yi backing ɗinsu da kuɗi na zahiri wanda suke da tabbata, price ɗinsu yana da tabbata, ba sa hawa ba sa sauka, ba sa hawa ba sa sauka, suna nan akan yadda suke. Su ne stable coins. Sannan akwai CBDC coins. CBDC coins su ne kuɗaɗe da aka ƙirƙira daga cikin blockchain, sun yi kama da crypto amma masu mallakar su gwamnati ne. Central bank, bankuna, wata markas, wata institute, wata ma'aikata, wata cibiya wacce take da zahiri, take da ofisoshi, ita ce take da mallakar shi. Za ka iya zuwa ka same su, za ka iya gaba da gaba da su, suna da help center, za ka iya kiransu, za ka iya magana da su, za su iya taimakonka, za ka iya kai ƙara cikinsu, sawa'un banki ko gwamnati, suna ake kira CBDC. To, mu ɗauko, kaga kashi huɗu kenan coins ɗin suka tattara, dukkansu sunan su crypto. Amma kuma sun kasu kashi huɗu. To, mu ɗauko na farko wanda ake kiransu normal coins asset, wanda sun zo ne don su zauna. To, irin wannan coins ɗin da suka zo don su zauna, Bitcoin ɗin yana cikinsu. Sannan kuma XRP yana cikinsu, Ethereum yana cikinsu, Binance Coin yana ciki, Tether Tron yana ciki, Dogecoin yana ciki, Solana yana ciki. Ina fata ana ganewa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
AVX yana ciki, Litecoin yana ciki, Altcoin yana ciki, Dot yana ciki, Monero yana ciki. Wayannan coins ne wanda sun zo ne don su zauna, ba sun zo ne don su gudu ba. Yadda ake gane coins ya zo ne don ya zauna, akwai wasu abubuwa guda biyar da in ya cika su kuma ya ce zai yi su kuma ya faɗa a cikin wato pejin su, a cikin white papers suka ce za su yi wani abun, to ka tabbatar wannan coin ɗin ya zo ne don ya zauna. Abu na farko da zaka gane coin ya zo ne don ya zauna shine wato ya zamanto yana da blockchain nashi na karan kansa. Yanzu ai mun faɗa mun ce shi Satoshi Nakamoto da ya fara kirkiro Bitcoin, an samu wasu mutane sun kirkiro fasahar irin tasa, sun kirkiro irin coin ɗin, sun sa masa suna, wani ya sa masa Ethereum, wani ya sa masa XRP, wani ya sa masa BNB da sauransu. To, kamar yadda Bitcoin yake da blockchain nasa, ma'ana datar da take tsare transaction ɗin, kuma yana da rules ɗin da za ka bi ka je ka ga duk transaction ɗin da ake yi ko nawa ne, kuma ba za su goge ba, kuma ba za a iya kutse a cikinsu ba, wanda suke haɗe da consonant da vowels da lambobi. To haka su ma sun kirkiro irin nasu, yana cin gashin kansu, ba zuwa za su ɗan ɗofana da blockchain ɗin Bitcoin ya ɗan san musu block ɗin nasa ya dinga ba su kariya, su kuma suna biyan sa da gas fee ba. Su ma suna so su gina nasu, gas fee nasu ne, liquidity nasu ne, priority nasu ne. To in suka ce za su yi blockchain ɗin nan, to zai sa sun kashe kuɗi.
Dole sai sun kashe kuɗi za su iya gina blockchain nasu. To in dai ko suka gina manhajar su da blockchain, to sun zo ne don su zauna, ba su zo don su gudu ba. Hanya ta farko kenan. Abu na biyu, utilities. An ce utilities shine za su kirkiro wasu abubuwa da za su ba wa coin din support wajen ya samu ci gaba, ba ya samu koma baya ba. Kamar wasu su kirkiro wasu package package, wani shopping shopping da za a dinga siyayya ana biya da coin din. Ko kuma su ɗauki coin ɗin su yi haɗaka da wani kamfani, su ce ya zama wannan coin ɗin za a dinga yin kyauta da shi, ba da in sun tayi ba da kyauta za su bayar da kyauta da wannan coin ɗin. Ko kuma ya zamanto wani shahararren mutum wanda yake da daraja ko yake da kuɗi, a ce ya yi magana akan coin ɗin, za ma a biya shi kuɗi ya tallata coin ɗin, ko ya ce ya yarda da coin ɗin. Wannan su ake kira utilities, ma'ana su ƙirƙiri wasu abubuwa da za su sa coin ɗin mutane su zaci cewa zai yi value. To idan suka ƙirƙiri wannan utilities ɗin, suka turo suka ce wannan coin ɗin namu yana tafiya da kiwon lafiya, wannan coin ɗin namu yana tafiya da abin da ya shafi harkar caca ko harkar wato yada hotuna na batsa, ko wannan coin ɗin namu manhaja ce da ake yin kyauta a Ponzi kaza kaza. Ma'ana su kirkiro wasu abubuwa dai na fa'idoji wanda coin ɗin zai dinga samun support da kuma shahara da population da community da crowd. To wannan abun in coin ya sa shi akan a cikin white paper sa, to ka tabbatar ya zo ne don ya zauna. Abu na uku, ICO ko a ce pre-sales. ICO shine su masu coin ɗin in sun kirkiro su ce duk wanda suka yi mana hidima a harkar nan, suka tallata mana coin ɗin nan, suka jawo mana jama'a, suka shigo suka yi mining ko kuma suka siya da kuɗinsu, to za mu biya su da dala ko za mu biya su da wani kuɗi wanda suke so. Sannan kuma za mu ba su coins ɗin da yawa ta yadda in an shigo kasuwa za su samu kuɗi da wannan kyaututtukan coin ɗin da za mu ba su. To wannan shine ake kira ICO. Kafin a kawo shi kasuwa sai a yi wata irin bonanza. In za a fito da shi dala 1 coin ɗin, sai a ce to su waɗannan mutanen da suka yi wa coin ɗin hidima za a siyar musu da shi rabin dala. Su zo su gama siya su tara shi da yawa, to da an fito da shi akan dala 1 su sun riga sun samu kuɗi, sun yi kuɗi kawai. To wannan shi ne ake kira ICO. Abu na gaba da ake gane coin ya zo don ya zauna shine abin da ake kira staking ko delegate. Staking shine a kira mutane su zo su sa kuɗinsu su sayi hannun jari a coin ɗin, amma za a yi freezing ɗin withdraw ɗinsu, ba za su iya fitar da kuɗinsu ba, ba za su iya fitar da coin ɗin ba. Coin ɗin zai ci gaba da zama a hannun kamfani ko masu ƙirƙirar fasahar, su kuma su amfani da kuɗinku da kuka loda a cikin coin ɗin su ci gaba da bunƙasa coin ɗin, ya ci gaba da bashi value sosai nan da shekara ɗaya staking ɗin ko nan da shekara 2, da sharaɗin za mu ƙara muku coin ɗin da wasu kuɗaɗe na musamman. To in ka ji coin ya zo da staking, zai karɓi bashin kuɗi daga hannun jama'a don ya freezing ɗin coin ɗin ya hana su ɗauka sai bayan shekara 1 ko 2, to ya zo ne don ya zauna. Shi ake kira staking ko delegating. To wannan kenan. Sai wato abin da ake kira wato security. Su kirkiro fasahar, sannan kuma su sanya masa tsaro coin ɗin ta yadda mai scammers ba za su iya scamming ɗin coin ɗin ba. Wanda ake kiransu wato FUG, wasu mutane ne wanda suke da masifar iya kwamfuta, wanda sai ka gama sa wa coin ɗinka kuɗi, su kuma je su kirkiri wasu lambobi, sai su canza wato security da ka sa kawai, su kwashe iya kuɗin su bar shi fanko. To irin wannan coin ɗin da ya ce shi ba zai bar wato coin ɗinsa haka ba, zai je ya haɗa kai da kamfanonuwan da suke tsare coins, ya biya su kuɗi su dinga tsare masa coins, to ka tabbatar ya zo ne ya zauna. Su ake kira normal asset coins. To wa'annan security purpose ɗin Wato wasu kamfanoni ne su kuma da suke da wata irin babbar software wacce take tsare coins, kuma take bin blockchain, take musu tsarewa, kamar gadi take musu. Amma kuma fa duk wata sai ka biya, duk wata sai ka biya su. Daga cikin su akwai Audit. Wani kamfani ne babba a duniya a yanzu. Duk wanda ya kirkiro coins, in yana son coins ɗinsa kar a sace masa, ko kar a yi masa kutse, ko kar su kama su shiga, to dole ya je gurin Audit ɗin nan ya dinga biyan su kuɗi wata-wata, suna yi masa gadin coin ɗinsa. Akwai Cloudflare, su ma suna tsarewa, su ma 'yan gadi ne, 'yan gadin coins ne. Za su tsare maka coin ɗinka, ba zai samu matsala ba, amma za ka dinga biya wata-wata, kuma manyan daloli ake biya. To irin wannan coin ɗin da ya tara wannan abubuwan, ya samu blockchain nashi, ya samu utilities, ya samu ICO, ya samu staking, ya samu trading, ya samu kuma ya join ɗin kansa da security purpose apps, to hakika ya zo ne don ya zauna. Daga cikinsu su ne wanda muka ambata, irin su Bitcoin, su Ethereum, su Binance, su Dogecoin, su Solana, su wato AVX, su Litecoin. Su duk wannan sun zo ne don su zauna. Za a ga shekara da shekaru suna nan, kuma suna da value, suna da value, sai dai su hau su sauka, su hau su sauka. Wannan dama ɗabi'ar duk wani coin ne haka yake, baya canzawa. An fahimta? Sai kuma shitcoin. To wannan kaga ɓangare na farko kenan. Ta haka ya kamata ma in ana maganar coin ka ce, to wai coin ɗin nan da muke magana, normal coin ne ya zo ne dan ya zauna, ko shit coin ne ya zo ne dan ya gudu? To su coin ɗin da suke zuwa dan su gudu sun fi yawa dama. Wasu ma wallahi a Najeriya akwai bakaken mutane cikin Inyamurai da Yarabawan nan, suna da wannan fasahar, suna kirkirar coin, amma su sa sunan Turawa, su yi white paper, su yi komai, amma a garin ku suke suna kirkirar wannan coin din. Ba za su sa masa liquidity ba, ba za su sa masa security ba coin din. Sannan kuma ba ICO, babu staking, babu komai. Kawai za su ce mun kirkiri coin, amma za mu fito da shi kasuwa nan da sati ɗaya, don haka kai maza maza ka siya tun yanzu. In ya fito kasuwa za a shigo da yawa da jama'a a siya, sai a ɗaga shi fa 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 fa. In ya tashi kai kore kawai sai a sissiyar, wanda duk suka siya daga ƙarshe an ci kuɗin su. To wani su ne shitcoin, suna nan da yawa. To amma su yadda ake gane su, su ne shine zaman to bai da block nasa. Kawai za su je su sami wani coin din wanda yake normal, wanda ya zo don ya zauna da karan kansa, sai su je su yi magana da masu kamfanin, sai su ce da Allah Binance ko Tron ko XRP ko Litecoin, don Allah ku sa mana wannan coin din naku a cikin blockchain ɗinku don Allah, amma in an tashi za a yi transaction da coin ɗinmu, za mu dinga biyan ku gas fee, ma'ana za mu dinga biyan ku kamar tax, wani revenue, sakamakon mun zo mun jona namu coin ɗin da naku. Kaga he zamanto masu babbar tasha wanda suke cin gashin kansu su ne normal coin. Amma wanda ba su da babbar tasha, suna jona kansu ne da wasu, to su ne ake kira shitcoin. To su ne zaka ga kawai an zo fa rana ɗaya kawai sai ka ga ya tashi ya yi wuta, ya ba da kuɗi, nan da gobe ya zube, kuma ba zai kuma tashi ba har abada. Wani kwana 2, wata ɗaya shikenan ya ƙare. In dai an ci kasuwarsa kawai an gama, ba za ba don ba mai hankali da zai iya zuwa ya kuma siyansa sai mara hankali. To irin wannan shitcoin ɗin suna nan da yawa, sun fi dubu, irin su Benos, su Ontology, su NP Promote, su Belo, su BX Lipa, ko su Chan GPT, su Safe PayPal, su wato ga su nan dai iri-iri. Wani ma wallahi za ga ya sa coin ɗin sunan bera, wani ya sa masa sunan jaba, wani ya sa masa scorpion, wani ya sa masa BAD, wani sunan kakansa ma zai sa masa. Har da wani coin ma da na ga wani ya sa masa suna Umaru. Wani coin ɗin kaga wani ya sa masa suna Emanela. Ko ya sa masa sunan mutum, ko ya sa masa sunan dabba, ko ya sa masa sunan bishiya, ko ya sa masa sunan dutse. Saboda dama ya kirkiri coin ɗin ne kawai don a yi pumping, a yi dumping, kawai a fito da yi kasuwa, a yaudari mutane su zo su sa kuɗin su, fa coin ɗin ya tashi, sai a zara kuɗin kawai. To wannan su ne shitcoin. Ana gane su in ba su da wayancan abubuwa guda biyar da muka faɗa wanda normal coin suke ɗauke da shi. To sai na uku, stable coin. Su kuma stable coin su ne wanda suke da tabbata, ba sa hawa ba sa sauka, ba sa hawa Ba sa sauka, suna nan a yadda suke, kuma galibin su kuɗin dala suke nunawa, dala ɗaya ɗaya suke. Za a ƙirƙiri coin ɗin a ce dala, kuɗinsa dala ɗaya ne, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. To irin wannan stable coin ɗin su suna nan, su ne ake kira wato Tether, su USD coin, su Binance USD, su Dian, su Terra USD, su Prozoc Standard, su HUSD. Suna nan da yawa su ma, amma su suna da tabbas, suna da tabbatuwar farayi, baya karuwa baya raguwa. Dan su matsayinsu kamar matsayin kuɗi, sai dai kawai su ba sa ansa suna wakiltar wani kuɗi na wata ƙasa. Su ba Bankin Duniya suke wa aiki ba, kuma Bankin Duniya bai yarda da su ba, kuma bai ce zai tsare su ba, kuma ba sa alakanta kansa da su. Amma sun ce suna da tabbas. Ka fahimta?
Na'am.
Irin wannan stable coin din yawancinsu su ake kasuwanci da su wajen 'yan kasuwa masu siyan kaya a China da masu kai kuɗi wasu ƙasashe ko masu tura wa ɗalibai kuɗaɗe ƙasashe. To gaskiya wannan coins ɗin sun taka muhimmiyar rawa wajen sauƙaƙa wa mutane hanyar hada-hada. Bari in ba da misali. Wayannan coins ɗin da ake kira stable coin, kasancewarsu ba sa raguwa ba sa hawa, to kaga babu garari, babu tsoro a kansu. Idan mutum yana Najeriya yana so ya sai kaya a Dubai, a madadin ya je banki ya yi MoneyGram ko ya Western Union ko ya Western Union ya turo kuɗin, su kuma banki ya caje su wani kuɗi, manyan kuɗi, ya caje su wasu manyan kuɗaɗe, kaga tax ɗin wajen 70,000, 100,000 ma haka za ka gani. Kuma kafin a karɓi kuɗin sai an yi kwana 3 ko kwana 2, saboda shi wanda zai receive ɗin kuɗin zai ta hanyar banki ne, wajibi sai kuɗin ya kwana ko kwana 2 ma, sai abu abin da ake kira mint. In kuɗi ka tura shi ta banki sai ya busa hanyoyi kafin ya je can ƙasar da za a je. Sannan wanda zai karɓa yana buƙatar ka tura masa passport da security na number da serial number, ya je banki a ranar da ake aiki, sannan ya nuna wannan serial number ɗin, su kuma su ga kwamfuta sai su duba turan kuɗin, sannan kuma su ɗauki kuɗin su bashi. To wannan hanyar tana wahalar da mutane, wasu ƙasashen ma ba sa yi. Da yanzu kaga Najeriya ba za ka iya tura kuɗi wata ƙasar ba ta hanyar MoneyGram dan babu. Ta hanyar Western Union duk babu. Da akwai, amma aka babban bankin ƙasa ya rushe su. To yanzu wannan stable coin ɗin da ya zamanto da naira ka zaka iya siyan su, sai kawai ka siya. In ka siya sai ka shiga, akwai inda ake kira P2P, amma gaskiya mun ɗan yi tsallake domin wannan abin za mu zo yadda ake kasuwancin insha Allah. To so su ne ake siyar da su, sai ka canza su da kuɗin wata ƙasa. Tunda misali zan iya ɗaukar naira in sai stable coin, ishe kuma zan iya sayar da stable coin da wani kuɗi na wata ƙasa. To shikenan, idan rufi kake, sai ka shiga kasuwar yan rufi, sai ka sayar da stable coin din, sai a baka rufi, sai ka sa account ɗin ɗalibin ko ɗan kasuwar. Haka in kuɗin Dubai ne, sai ka je ka shiga kasuwar Dubai sai ka siyar. In China ne sai ka siyar, in America ne sai ka siyar. A minti 3 kawai za ka iya yin wannan abin cikin sauƙi.
Malam Aminu Ahmad, a daidai wannan gabar kan wannan stable coins ɗin nan da kake magana a kansu, wato su kuɗi ne, su kuɗi ne amintattu waɗanda ba za ka taɓa shiga garari na cewa za ka siye su kai asara ba, ko kuma ma a ce kuɗinka sun ƙara. A'a, su suna nan a farashi madaidaici da babu asara babu riba a cikinsu kenan, idan na fahimce ka.
Yawwa, ba sa hawa ba sauka, inda za su shekara ba za su karu ba, ba za su ragu ba. Su stable coin haka suke.
Sai kuma tambaya ta biyu akan su stable coins ɗin nan, su amintattu ne ga ƙasashe irin waɗanda ka lissafa ana kasuwanci a ƙasar, ko a'a mutane ne suka amince da su ganin cewa ba za a yi asara ba a cikin su ko ba za a ci riba a cikin su ba?
Kafin mu zo nan ya kamata mu faɗi wato kasuwannin nasu da yadda suke kuma da yadda ake siyar da su ɗin, sai mu zo mu kalli stable coin a wace kasuwar ake sayar da su, kuma a ina ake siyan, kuma ya kasuwannin suke.
Na'am, na fahimta, na fahimta.
Yayi kyau haka?
Eh, ya fahimta.
Saboda mu haɗa maganganun gaba ɗaya.
Eh, kada na yanke ka to.
Za mu zo mu turo.
Na'am.
Ina jin ka. Kace me?
Kada na yanke ka, na ce ci gaba da bayanin ka yadda ka ɗaura, saboda na ga bayanin yana da muhimmanci sosai. Na'am.
Wato ya jama'a, idan mun fahimci stable coin, kuɗaɗe ne wanda ba sa hawa ba sa sauka, suna nan a tabbataccen price na dala. To mutane suna amfani da su wajen canza kuɗaɗen ƙasashe ƙasashe ba tare da hanyar sun je banki ba, cikin sauƙi. Kawai akwai kasuwanni da ake shiga, za mu zo mu faɗa inda ake sayar da su da kuma kasuwar tasu, insha Allah ta'ala. To abu na gaba, in mun fahimci coin ɗin nan kala huɗu ne. Akwai na ƙarshen shine CBDC. CBDC shine kuɗin gwamnati. Coins ne, crypto ne, amma na gwamnati ne. Gwamnati ce ta tsara shi, kuma banki ne yake kula da shi, kuma yana backing ɗin kuɗi ne wanda ake kashewa na zahiri. Irin wannan CBDC ɗin su ne kamar e-naira, yanzu akwai ta a Najeriya. Coins ne amma kuma yana amsa sunan naira. Yadda in naira ta sauka shi ma ya sauka, in naira ta hau shi ma ya hau, amma kuma coins ne. To wannan su ake kira CBDC. Kuma CBDC wani organization ne, wato wata hanya ce ta maslaha da aka ga cewa crypto nan ba zai iya hannuwa ba, saboda dama manhajar gwamnati ba ta da iko da ita. Sai suka ce to bari a gyara ta mana har yadda harkar za ta zama mai kyau. Sai suka ce to in dai an ga a harkar crypto nan akwai hanyoyi wanda suke na zamani, kamar misali saurin transaction, babu jira, sannan kuma tsaro mafi ƙarfi na algorithm mai ƙarfi ta yadda ba a kutse ciki, sannan kuma ko da dare ne za ka iya yi, kuma ko a weekend za ka iya yi. To me zai hana mu mai da kuɗaɗen ƙasashenmu su ma su zama coins ɗin, su zama suna da blockchain ta yadda za a dinga samun wannan wato benefit ɗin na nasu? Sai ya zamanto naira ta ƙirƙiro e naira, sai ya zamanto Dubai su ma sun ƙirƙiro e-commerce nasu. Wana kuɗin Dubai, dirham ɗin nan yana da e ɗinsa, coins ne amma kuma yana backing da kuɗin dirham. In dirham ya tashi ya tashi, in dirham ya sauka shi ma ya sauka. Haka yake tafiya, haka kamar yadda e naira take. To yawanci ƙasashe sun yi, South Korea ta yi, su Germany sun yi, wasu ƙasashen da yawa sun yi. Ina fata mun fahimta. Yanzu Saudiya ma na ƙoƙarin ta yi wannan CBDC ɗin. Kuɗi ne, banki ya yarda da shi, kuma coins ne, yana aiki irin na coins, yana da tsaro irin na coins, yana da sauri irin na coins, sannan kuma shi ma peer to peer ne, amma kuma yana da tsaro sosai, kuma yana backing da dala ne. Sannan kuma ana iya karɓarsa kasancewar wato babban banki ya yarda da shi, kuma in an cuce ka a harkar zaka iya kaiwa korafi banki kuma a bi maka haƙƙinka. To wannan su ne wanda ake kira CBD coins. Ishe kaga mun fahimci coins ɗin ma sun kasu kashi huɗu: akwai normal coins, akwai shit coins, akwai stable coin, akwai CBDC coins. Mun fahimci a ɓangarorin su. Ina fata an gane. To abu na gaba, ina ne ake cinikayyar wa'annan coins ɗin?
Na'am.
Ana ji na?
Na'am, ana sauraron ka, Malam Aminu Ahmad. Masha Allah, ana sauraron ka. Na'am.
To akwai abin da ake kira centralized exchange, ma'ana wasu applications ne wanda wasu mutane ne suka kirkiro ta na zahiri, sun fito da ofis ɗinsu, sun faɗa inda suke, amma manhaja ce da za ka iya zuwa ka kai coin ɗinka ciki. In ka buɗe shafi a ciki, ka buɗe account a ciki, shikenan sai ka wato sai kai hada-hadar kasuwancinka a ciki. Irin waɗannan applications ɗin da ake kasuwancin coins ɗin nan, wanda ake kiransu central exchange, wanda mutane ne wanda suka fito da kansu da sunansu da address ɗinsu da ofishinsu suke wannan hada-hadar, wato su ne kamar haka: Akwai Binance, akwai KuCoin, kasuwa ce, akwai Bitget, kasuwa ce, akwai Remitano, ka gane?
Na'am.
Akwai Coinbase. Duk kasuwanni ne wa'annan, kasuwanni ne wanda ana kaiwa coin. In ka je kawai zaka buɗe account ne a ciki, zaka sauke a Play Store, sai ka buɗe account. Za su karɓi passport ɗinka ko driving license ɗinka ko national ID card ɗinka, su zamanto sun ɗauki hoton fuskar ka, sai ya zamanto ka buɗe account. To sai ka je ka sai coin a ciki ko kuma ka kai coin ciki. Za ka iya kai coin ko za ka iya siyar da coin ɗinka a ciki. To su irin wannan central exchange ɗin, ma'ana Cibiyoyi ne, suna da inda suke, suna da ƙasar da suke, akwai shugabanni kuma sun bayyana kansu, kuma ana kai koke wajensu. Komai da komai yana tafiya, mutane kamar banki. Su suna da fa'ida, suna da rashin fa'ida. Daga cikin fa'idar wannan kasuwannin, na farko, daga cikin babban su, suna da baka damar kai magana da su idan wani abu ya shige maka duhu, ko kuma kuɗinka ya makale, ko wani ya cuce ka, ko ka samu wata matsala, ko account ɗinka an kulle, ko an samu wani abu, za ka iya magana da su su taimaka maka. Shine help center. Suna yadda su magana da members ɗinsu. Amfanin su kenan. Abu na biyu, za su baka damar ka ci bashi na ruwa, na leverage. Za su iya baka damar kai kasuwanci irin na forex trade a ciki. Za su iya baka dama wato ka yi ka sa kuɗi ta hanyar kati kamar ATM, Visa card, Mastercard, PayPal. Duk za ka iya sa kuɗi ta hanyar kati ma a cikin wannan exchange da dan kamar bankuna suke, su ma suna da wannan advantage ɗin. Sannan kuma za ka iya yin kasuwanci na leverage wanda za su kara, ma'ana za su baka bashi da ruwa ka je kai kasuwanci ko da kuɗinka bai kai ba. Sannan kuma su kamar alkalai ne tsakanin mutane suna kasuwanci, su ne kotu a tsakaninku. Duk wanda ya cuci wani ko ake tunanin wata matsala, su za su iya bi. Sannan kuma suna da passport ɗinka ko national ID card ɗinka da hotonka, ta yadda in wani abu ya kama za su iya bi har garinku su je su kamo ka, ko su umarni da gwamnatin garinku su ce wannan mai ID mai namba kaza ya yi mana kaza ko ya cuci ne, a kama shi. Disadvantage sun kuma irin wannan kasuwannin na zahiri wanda ake harkar coins a cikinsu shine hacking. Ana iya maka hacking gaskiya. Ma'ana hackers suna iya kutsawa irin wannan central exchange wanda suke na zahiri, ana yi musu kutse. In aka yi musu kutse kuma zai iya shafar ka, tunda kuɗinka suna ciki, zai iya shafar ka. Sannan su ma kuma za su iya guduwa ko kuma za su iya karyewa, kamar yadda a wata kasuwa irin wannan dalar Amurka biliyoyi ta ce kuma bata ba da wannan ba saboda an kama ta da wasu wato money laundering da wannan exchange ta yi, wannan kasuwar ta yi. To wata gwamnati ta ci taron kaza, wani abin ya sa ta karye. In ta karye kuma dole ta karye da kuɗinka, kaga an samu matsala. To daga cikin matsalar su kenan. Sannan kuma akwai rashin cikakkiyar mallakar kuɗinka da ke ciki, domin inda akwai mutane masu motsi, masu rai, suna kula da kuɗaɗen da suke shiga ciki, za su iya kulle maka account ɗinka in minute in sun ga akwai wani abu. Misali, idan ka sa kuɗi yayi yawa, ka sa dala miliyoyi a ciki, to za su iya freezing ɗinsa, su hana ka withdraw sai in ka kawo musu wani dalilai a ina ka samu. Kaga akwai rashin mallaka cikakkiya. Na biyu, za ka iya musu laifi kamar ka buɗe VPN a wayarka, su kuma ba su yarda ka canza location ba, su kulle maka account. Zai iya yiwa ka buɗe order a ciki, ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, su ga wasa kake musu da kasuwa, za ka ɓata musu harka, su kulle maka account. Komai zai iya faruwa. To su rashin advantage ɗinsu kenan, za su iya kulle maka account in wata illa ta shigo. To wannan su ne wato kasuwa ta farko wanda suke na zahiri ne, suna da cibiya, mutane ne na zahiri, an san su, sun san kowa, kuma za ka shiga da ID da hoto da komai. Ga fa'idar su, ga rashin fa'idar su. To sai kasuwa ta biyu, ita kuma daban take. Ita kuma wannan kasuwar, kasuwar dare ce, black ya ake cewa black night ce ita, kasuwar dare ce. Masu kasuwar ba ka ganin su, ba ka jin su, su ma ba sa ganin ka, ba sa jin ka. Baka san da wa kake mu'amala ba, su ma ba su san da wa kake mu'amala ba. Ba za ka iya kai korafi wajen su ba, ba za su iya share maka hawaye ba. Su haka suke, amma kuma suna da fa'ida. Daga cikin babbar fa'idar irin wayannan kasuwannin suna ake kira DEX. DEX su kuma sunansu. Wancan wanda suke na zahirin sunansu CEX, Central Exchange. An fahimta? Su kuma wa centralized kenan. Su kuma wannan ana cewa decentralized, kasuwar ɓoye. To su kuma Wato a babban amfanin su, ba a KYC, ba za a ga fuskar ka ba, ba sa neman ID card ɗinka, ba sa neman Gmail ɗinka, ba sa neman wani address ɗinka. To ka ga masu satar kuɗi mai yawa nan suke zuwa, dan ba za a iya kama su ba. Sannan tunda ba a san waye ya shigo da kuɗi a ciki ba, to su ma kuma ba su da iko da kuɗin. Don haka manyan masu kuɗin duniya ba sa sa kuɗinsu a wayancan central exchange ɗin, sun fi sawa a decentralized, kasuwar ɓoye, makauniyar kasuwa. Dan in ka buɗe account a ciki, na farko ba ID card ɗinka, babu Gmail ɗinka, babu address ɗinka. Inda za ka sa tiriliyan na dala, ba wanda ya san ka saka, ba wanda zai ce ma dan me, dan me ko yaushe za ka cire. Su ma masu abin, tunda suka kirkiro fasahar, sun cire hannunsu daga iko a kanta, ba su da ikon su hana ko su sa. Kawai in ka buɗe akawun ciki, kai kake mallakarsa, kai ne bankin, kai ne manajan daraktan, kai ne kashiyan, kai ne komai. Su kuma haka suke. To amma bayan amma kuma kana da freedom of trade, kana da yancin kai kasuwa yadda kake so, domin kaga wayancan kasuwannin na zahiri wanda suke da ofisoshi za su iya cewa mafi ƙarancin kasuwancin coins a kasuwan nan tamu sai ka samu dala 10, sai kana da abin da ya kai dala 10. In baka da dala 10 ba za ka iya ba, minimum dala 10. Kuma a ce a yau ba za ka iya kasuwancin da ya wuce dala 2,000 ko 5,000, za su iya gaya ma haka. Kowace kasuwa tana da limit ɗinta, su ce a yau ba za ka iya kasuwancin da ya wuce dala kaza ba, kuma a yau ba za ka iya kasuwancin da ya gaza kuɗi dala 1 ko 2 ko 3 ba. Amma wannan decentralized, kasuwar ɓoyen nan, to ita kana da yancin kai kasuwancin tiriliyan na dala, kana da ikon ko rabin dala ma kai cinikinta, ka siyar ko ka siya. Sannan security na wannan decentralized din ya fi na wancan, domin decentralized exchange, kasuwannin ɓoye wanda ba a KYC, ba a neman hoto, ba a neman address, wanda softwares ne kawai za su kirkira maka wato wani security wanda su ma ba san security ba. Sun alakanta dictionary, Oxford Dictionary shine security. Sai suka ɗauki gaba ɗaya rubutun dictionary, sai suka sa a software, sai suka ce duk wanda ya zo zai buɗe account, kawai dictionary ya bashi nambobi, ya bashi harafofi. Wannan harafofin shine security sa. Masu fasahar ba su sani ba, kai kaɗai ka sani. In ka ga mutum ya shigar maka, sai in shi ne ka rubuta a takarda ya gani. To saboda haka tsaro yana da ƙarfi a ciki, domin ba yadda za a yi ɓarawo ya kutsa ciki, domin dama software ba ta da office, ballantana a shiga cikin kwamfutocin masu office ɗin a yi sata, ko a gano fasahar, ko a samu wani mai cin amana a yi amfani da shi a yi money laundering ko wani abu. Sunan babu kowa a tsakiya, babu alkali, kawai kai kaɗai ka mallaki dukiyarka, kai ne bankinka. Amma su kuma akwai charges masu yawa. Su wanda suka ƙirƙiro fasahar, fa'idar da suke samu kawai, su sun yadda kai kake da yanci, cikakken yanci, kai abin da kaga dama, amma kuma duk sanda za ka tura ko za a turo maka, sai ka biya su. Wannan charges ɗin da za su yi maka ya fi na wa'yancan masu ofisoshi na zahiri wanda ake kiransu centralized exchange. Su nasu bai da yawa, amma wannan wanda yake kasuwar ɓoyen, to charges ɗinsu yana da yawa, amma akwai biyan buƙata. Ina fata ana ganewa.
Na'am, Malam Aminu Ahmad. Na'am.
To alhamdulillahi, yanzu mun fahimci kasuwannin guda biyu ne, akwai kasuwannin ɓoye, akwai kasuwannin zahiri. Mun fahimci kuma fa'idojin kasuwannin bayyane da matsalolinsu. Mun fahimci kuma fa'idojin kasuwannin ɓoye da kuma matsalolinsu su ma. To yaya nau'in kasuwancin yake na coins ɗin a waɗannan kasuwanni? Nau'in kasuwancin, akwai spot trading, akwai funding, akwai cross margin, akwai isolated margin, akwai futures, akwai leverage. Wannan nau'i nau'i ne na yadda ake business ɗin coin ɗin. Bari mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya mutane su gane. Spot trading. Spot trading shine da mai siye da mai siyarwa. Mai siyarwa shine wanda ya riga ya mallaki coin ɗin, amma yana so ya siyar, ya karɓi wani kuɗin, ya karɓi dala. Shi kuma mai siye shine ba shi da coin ɗin, balle Ya saka kuɗinsa ya sai coin ɗin. Wannan shi ne ake kira spot. Ni in taimaka maka da coin ɗin tunda ina da shi, kai kuma ka taimaka min da kuɗin hannunka tunda ina so kuɗin hannunka. To irin wannan spot trading ɗin an gina shi ne akan abin da ake kira market cap and liquidation liquidity. Wato shi ne, wato ita kasuwar, su wanda suka ƙirƙiri coin ɗin za su ce adadin coin ɗin. Wato da Allah akwai wani abu a nan wanda yake da muhimmi zan yi wa mutane bayani su fahimta kafin ma mu shiga cikin spot trading ɗin nan.
Na'am, to bismillah, Malam Aminu Ahmad.
Shin coin yana da kima a karan kansa ko kuwa loda masa kuɗi ake yi? A tsakani da Allah, coins da in ka cire banda Bitcoin, dan shi Bitcoin ba wani kuɗi a kansa. Ma'ana lokacin da aka ƙirƙiro fasaha, daga baya ne mutane suke siya, suke biyan mai coin ɗin da dala. To kaji yanda abin yake. Shi tunda ya ƙirƙiro aka biyan sa da dala. Amma su kuma wayannan da suka ƙirƙiro coin bayan fitowar Bitcoin, to su coin ɗinsu ba zai samu daraja ba sai in sun loda masa Bitcoin. Sai in sun sai Bitcoin ɗin sun loda masa. Su sai wani coin ɗin da yake da blockchain nasa, shi ma su loda masa. To ishe in na so sai in ce asalin dukkan coin fanko ne, kamar takardar kati ta MTN. Kafin ka ɗauki lambobin ka saka katin wayar yana da amfani, amma an cire lambobin an saka katin, takardar ta zama aikin banza, ta zama shara. To haka su ma coin suke, asali fanko suke, ba komai bane. Dan ana gama kirkirar coin zaka ga ba shi da value. Zero zero yake, ba shi da wata daraja, fanko ne. Kawai sunan fasahar coin. Shi a karan kansa bai da daraja, ba a iya taba shi, ba ci ake ba, ba sha ake yi ba, ba ɗaura shi ake a matsayin ado ba. Ishe shi a karan kansa bai da kima tasa ta zati, amma ana iya masa lodin kuɗi ya sami kima sakamakon kuɗin da aka loda masa. Wannan kuɗin da ake loda masa shine ake kira liquidity. To liquidity shine yake bashi daraja. To bari mu baku misali yanda kasuwa take. Alal misali, ga wani mutum sunansa Zaidu, sai ya kirkiri coin ya sa masa suna Abubakar. Sai ya ɗauki naira miliyan 1 sai ya sa wa coin ɗin don ya samu daraja. Amma asalin ƙwara 100,000 ne coin ɗin ya kirkira. Ya ce ga coin na kirkira 100,000, kuma na loda masa katin dala. Don haka za mu ce ya loda masa kuɗi don ya samu value miliyan 1. To ta iya yiwa lokacin da ya sa masa, ya loda masa miliyan 1 na naira a cikin wannan coin ɗin, zai iya ba da misali kimar kwandala kwandala. Coin ɗin ya fito a kwandala kwandala.
Duk coin.
Duk coin ɗaya kwandala.
Na'am.
Da yasa ya zama kwandala? Sakamakon an sa masa 1 million, kuma adadin coin ɗin 100,000 ne. Ana ji na?
Na'am, ana sauraron ka. Na'am.
To shikenan, sai ya kira mutane ce, jama'a, ranar kaza ga watan kaza zan kai shi Binance ko zan kai shi OKX, wancan kasuwannin da ake cinikayya su, ku zo ku siya. To in ya tashi zai kai coin din nasu wa'ancan kasuwannin da su kuma sun kirkiri fasaha don su dinga siyar da coin, su ba a banza ba, he ya biya su ladan shigowa kasuwa. Irin yadda ka san yanzu a kasuwanninmu in ka je ka buɗe rumfa, za a zo ana karɓar revenue a hannunka. In ka karɓi shago a kasuwa, ba kana biyan kuɗin haya ba a kasuwanninmu?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To a haka su ma kasuwannin da ake sai da crypto, wancan centralized exchange din da decentralized exchange, su ma in ka je za ka kai coin, ba za su sa maka coin din a kasuwar tasu ba sai in ka biya. To idan ka biya su haya, ladan haya na shekara 1 ko shekara 2, kace a sa ma coin din a cikin kasuwar, kuma gashi ka sa wa coin din naka miliyan 1 ya fito a kwandala kwandala, to su ko mutane za su zo su rubdugu a kan coin din su siya, musamman mutanen da sun san in coin ya fito da wuri, in ka siye shi da araha, to in ya ɗaga za ka ci riba. To mun faɗa mun ce an sa masa 1 miliyan ba na naira? To ya sai mutum 100 sai suka sai coin ɗin a kwandala kwandala. To amma mutum 100n nan kowanne ya saka ₦10,000. To 10,000 ya siya kwandala kwandala. To yanzu 10,000 sau 100, dan Allah nawa ne? 10,000 guda 100 nawa za ta bayar?
Na'am.
Za ka iya lissafa min 10,000 guda 100 nawa ne?
Eh, zan iya lissafa maka.
Ai miliyan 1 kenan.
Miliyan 1 kenan, na'am.
Dan sa calculator mana.
Na'am, haka ne.
1 miliyan ko?
Haka ne.
Kaga mutum 100 sun shigo kasuwa, sun ga coin ana sai da shi kwandala. Sai su ma suka zuba nasu kuɗin dubu goma goma. Sai suka siye shi kwandala kwandala. Yanzu kaga shigowa dubu goma goma su sun mai da kuɗin da ke cikin wannan coin ɗin miliyan 2. Ga miliyan 1n farko da shi mai coin ɗin ya sa masa ya ba da price ɗin kwandala. Ga kuma miliyan 1 da aka samu na mutum 100 sun shiga ciki, ya ƙara miliyan 2, ko ba haka ba?
Haka ne.
Miliyan 2 yanzu da coin ɗin ya harba, to sai ya tashi daga price kwandala ya koma kwandala 2, tunda dama abin da ya sa ya nuna value ɗin kwandala shine dan mai shi ya sa masa miliyan 1. To yanzu da aka ƙara masa miliyan da kuɗin jama'a, sai ya koma miliyan 2, ba sai ya zama kwandala 2 ba kenan?
Na'am.
Sai ya zama kwandala 2.
Haka ne.
To yayin da ya zama kwandala 2, yawa, to yanzu da coin ya zama kwandala 2, kaga duk wanda ya siya a kwandala, in yanzu coin zama kwandala 2, kaga ai ya ci riba.
Na'am.
To ta ya za mu gane ya ci riba? Shine idan wasu mutane kamar mutum 300 kuma zuwa suka sayi coin ɗin, su kuma a kwandala 2, ma'ana su wannan mutum 100 sun zo sun siye shi yana kwandala, da suka sa masa miliyan 1 sai market cap ɗinsa ya karu, liquidity ya karu, sai ya koma miliyan 2. Da ya koma, da kuɗinsa ya zama miliyan 2 akan coin ɗin, sai value ɗinsa ya karu, ya koma kwandala 2. Sai yanzu wani kuma yanzu ya shigo kasuwar, sai ya gan shi a kwandala 2, shi ma ya zuba dubu goman sa sai ya siya, sai aka ba shi coin ɗin. Sai ya zama to mutum 300 sun ƙara shigowa, sun ƙara dubu goma goma, sai ya zama kuɗinsu ya zama miliyan 3. Miliyan 3 ga miliyan 2n farko ya zama miliyan 5. Yanzu daga miliyan 1 da mai coin ya sa masa, a awa ɗaya coin ya samu ƙarin miliyan 4 a kansa, yana harba miliyan 5 market cap ɗin da ke ciki. Shi kuma coin ɗin daga kwandala sai ya koma ₦5.
Na fahimta.
To yayin da ya koma ₦5 ɗin nan, to duk mutumin da ya siye shi yana kwandala ɗin nan, to shigowar suka ya siye shi yana kwandala 2 ya koma kwandala 5 ɗin nan, to su dubu goma goma su sai su ga ta koma dubu hamsin hamsin. A ina suka samu dubu hamsin hamsin? Da kuɗin jama'ar da suka shigo su 300 ɗin nan suka siye shi a kwandala 2, shi kuma a kwandala ya siya. Coin yana nan, nan da awa ɗaya ya harba yana nuna ₦5. Shi kuma wanda ya kirkiro coin kwata-kwata miliyan 1 ma ya saka kawai, ya zara miliyan 1nsa. Sai coin ya sako ya da ₦4. Kaga shi mai coin ya ma cire kuɗinsa gaba ɗaya na miliyan 1, coin ya ragu, yanzu ya sako ya dawo ₦4. Sannan kuma dama coin ɗinsa ne. To shikenan, sai wasu ma mutane sai su zo su ga coin ɗin yana ₦5, su ma sai su ga, kai, ai wannan coin ɗin wala Allah zai kai ₦10, gaskiya za a samu kuɗi da coin ɗin nan, sai su ci bari su siya. Sai su yi guessing, sai su siya da tunanin zai ƙara price su kuɗi. To yayin da suka tafka kuɗin su yana ₦5 misali, su ma sai suka zuba wata miliyan 5 ɗin, mutum 500 ma suka ƙara shiga suka siya, sai ka ga wannan coin ɗin tun yana miliyan 1 a market cap ɗinsa, sai ga yanzu yana harbin miliyan 15 sakamakon shigowar jama'a da kuɗaɗensu. Su kuma duk wanda suka siya a kwandala kwandala ɗin nan, yanzu da wanda suka siye shi a ₦5 5 suka ƙara maka kuɗinsu, yanzu ya ga coin ya tashi ya harba ₦7, ₦8, kai ₦9, sai ya tafi ma ₦15,000. To yanzu wanda suka siya yana kwandala ɗazu, da ya kai ₦5 kuɗinsa ya kai 50,000. To yanzu da coin ɗin ya kai naira 15 saboda wasu mutanen sun ƙara zuwa sun loda kuɗinsu su ma da tunanin zai tashi. Su wannan wanda suka siya a kwandala kwandala ɗin, kuɗinsu daga 50,000, 10,000 fa suka sa, sai ya tashi ya koma 150,000. To yanzu wanda ya sa 10,000, sai ya ga nan da awa 2, 3 kafin washe gari kuɗinsa ya zama 150,000. In ya zare wannan 150,000 ɗin, zai ta murna, ya alhamdulillah, coin ya bada kuɗi. Amma tsakani da Allah, kuɗin wa ya ci? Kuɗin wanda suka siya a sama da shi ne. A nan za mu gane wani fikihu na kasuwancin coin. Coin asali kuɗin mu muke ci a tsakaninmu. In ka saka kuɗi, wani zai zo jibga a saman naka, sai ka ci kuɗinsa. Shi ma in yi haƙuri, wasu za su zo su siya su jibga kuɗinsu, shi ma ya ci nasu. Isa za ka ji duk 'yan harkar crypto suna cewa crypto sai da haƙuri, duk wanda bai da haƙuri ba zai ci ribar crypto ba. A anarsa, in an ci kuɗin ka, kai ma yi haƙuri, wani wawan zai zo ya siya a wannan price ɗin da sunan zai tashi, kai ma ya ga kuɗinka sun farfaɗo, sai su tashi, kai ma ka zare, sai ka ci riba. Don haka na ƙasa ya ci kuɗin na sama, shi ma na sama ya ci kuɗin na sama da shi. Idan kai ka siya a $1, idan wani ya zo ya siya a $2, to kuɗinka zai ƙaru da shigowar kuɗinsa. Yanzu in ka fitar da kuɗin ka siyar a haka, ka ci kuɗinsa. Shi kuma in ya siyar a haka bai yi haƙuri ba, to ya yi asara, kuɗinsa ka ci. In kuma shi ma ya yi haƙuri, wasu ma suka zo suka ƙara siya, suka loda kuɗi a saman nasa, ko dai kuɗinsa ya farfaɗo ya dawo daidai da yadda da ya yi asarar, ko kuma ma ya ƙaru, shi ma ya ci riba. To a haka harkar crypto take.
Wato
Na ƙasa ya ci kuɗin na sama, na sama ya ci kuɗin na samansa.
Duk wanda ya ce maka ya ci riba a harkar crypto, ta wannan hanyar ce riba ya same ta.
Kawai wannan ita ce hanyar, babu kuma wata. Wallahi azim, coins gaba ɗaya akan market cap ya dogara, akan liquidity. Shi a karan kansa coin ɗin zero ne, sufur ne, fanko ne. Sai an loda masa kuɗi ike samun value. Kuɗin da aka loda masa shine valuensa. In mutane sun ƙara shigowa, ya ƙara value. In sun ƙara shigowa, ya ƙara value. In sun ƙara shigowa, ya ƙara value. Shi yasa a taƙaice, a kalma ɗaya za ka iya faɗar wata kalma kawai ka yi maganin maganar. Sai ka ce kawai ana samun kuɗi ne akan crypto in an yi spot trading ta hanyar in masu siya sun fi yawa, sai coins ya tashi. In masu siyarwa sun yi yawa, sai coin ya faɗi. To yayin da ka siya a price na can ƙasa, wanda suka siya a bayan ka da kwana 1 ko kwana 2, kuɗinsu kake ci. Su ma kuma in sun ci riba, kuɗin na samansu suke ci. A haka harkar crypto take har abada. Ko Bitcoin ko Ethereum, kuɗaɗen jama'a da ake loda wa coins ɗin, a kansa ake trading ɗin. Shi yasa aka fito da analysis na kyandira. Wannan kyandira ɗin su ne suke nuna maka alamar kuɗi yanzu suna shiga ko kuɗi suna fita. Ba wanda yake ganewa sai wanda ya je ya koyi harkar kyandira ɗin. Wato idan mutum zai yi spot trading, ana buƙatar ma ya zamanto yana da ilimin abin. Idan ka tashi za ka yi siyayya, ba haka kawai irin yadda mutanen mu Hausawa bai fahimta ba, kawai a ɗime sai ije isai coin ɗin, kawai ya ji an ce ai yanzu haka zai tashi je ya siya, amma bai fahimtar komai, yaya coin ɗin yake tashi ko yake sauka. Bari in gaya muku yadda abin yake. Shine in ka je za ka siya, kana buɗe shafin coin ɗin, kowane irin coin ne, ka danna wasu 'yan ɗigo-ɗigo guda uku da ke ɓangaren dama inda aka rubuta XIB. A wannan gurin zai nuna maka analysis na kyandira, kuma zai nuna maka kuɗin da ke cikin kan coin ɗin. Sannan kuma adadin jama'ar da a yanzu suke trading, ga adadin masu siya, ga adadin masu siyarwa. Masu siyarwa zai nuna maka ja, red. Masu siyarwa kenan. Masu siya kuma zai nuna maka green. Za a ga duk sakan yana canza, wannan ya siya, wannan ya siyar, wannan ya siya, wannan ya siyar. Haka za a ga sun duk sakan lambobi suna ta dandanawa, ga masu siya, ga masu siyarwa, buy sell, buy sell. Market Cap ɗin yana hawa yana sauka, ma'ana kuɗi ya shiga kaza, kuɗi ya fita kaza, kuɗi ya shiga kaza, kuɗi ya fita kaza. To akwai wasu brokers manyan masu kuɗi ne wanda in sun ga dama yanzu sai su tada coin, in sun ga dama yanzu sai su lalata coin. To yanzu ana ji na kuwa?
Ana jin ka raɗau sosai, Malam Aminu Ahmad.
Alhamdulillahi. To yanzu shikenan, idan yanzu misali ka shiga kasuwar, in kana so ka gane, sai ka rubuta, sai ka shiga market cap. In an ce market cap, kuɗin dala nawa ne akan ma coin ɗin, nawa aka sa wa coin ɗin. Misali sai ka ga an rubuta dala miliyan 5 ne akan coin ɗin. Wannan dala miliyan 5 ɗin da ke kan coin ɗin shi ya sa coin ɗin ya ba da kimar dala 3. Yanzu coin ɗin yana dala 3 sakamakon akwai dala miliyan 5 a kansa. Ok, to sai ka koma ka ga jama'ar da suke trading a kai. Masu siya ne suka fi yawa ko masu siyarwa ne suka fi yawa? Idan ka ga masu siyarwa ne suka fi yawa, ma'ana masu coin ɗin ne suke karɓar dala, to kaga dalolin kansa za su ragu. Kenan coin ɗin daga dala 3 zai dinga raguwa, zai dinga raguwa. Idan kuma ka ga masu siya sun fi yawa, kuɗi he karuwa suke, daga dala miliyan 5 ya karu dala miliyan 5 da dala 2,000, dala miliyan 5 da dala 3,000, suna ta karuwa. To sai ga daga dala 3 na price ɗin coin ɗin yana karawa dala 3 da ɗigo kaza, dala 3 da ɗigo 40, ɗigo 50, har ya kai dala 4. To yayin da kai kuma kana zuwa kana shiga kasuwar, sai kaga ai masu siya yanzu karuwa suke, kai mutane fa suna siya, gashi dala miliyan 5 a kansa, amma yanzu ya kai dala miliyan 5 da dala 10,000, kai bari in sai coin ɗin nan. In kwakwalwarka ta baka guessing ɗin, kai ina ganin coin ɗin nan tashi zai, bari in siya. Kawai sai ka saka kuɗinka misali 50,000 na naira, sai ka sai wannan coin ɗin. Da ka siya, dama a dala uku uku ne misali, sai ka ga an baka coin ɗin a guda 30, kuɗinka sun shiga ciki. To shikenan, kana sa 50,000 ɗin nan, a lokacin da ka siya dala miliyan 5 ne da dala 10,000 akan coin ɗin, kawai sai aka samu wani broker. Broker shine irin masu kuɗin nan, kawai ya ga dama ya sai coin ɗin, sai ya zo ya zuba dala miliyan 5 shi kaɗai ma akan coin ɗin. To shi kenan fa, yanzu sa wannan dala miliyan 5 ɗin da ya akan coin ɗin, sai ga market cap ɗinsa yana nuna, yana reading ɗin dala miliyan 10 da dala 10,000. To yanzu sa wasa dala miliyan 5 take zai rubanya price ɗin coin ɗin daga dala 3 ya koma dala 6 da ɗigoguna. To kaga kai da ka sa 50,000 yana dala 3, yanzu price ɗin coin saboda shigowar wannan mai kuɗin kan coin ɗin ya siya, ya mayar maka da 50,000 ɗinka ta koma 100,000 da wani abu. Sai ka ga in kai sa'a ka ce kai bari in cire, kana cirewa sai ka tashi da 100,000 da wani abu. Ka sa 50,000 ka fita da 100,000. Amma a ina ka samo wannan ribar? A kuɗin wannan mutumin da ya siya daga bayan ka.
Malam Aminu.
Wallahi haka su na'am.
Malam Aminu Ahmad, a gaskiya ka zo da bayani ƙwaƙƙwara wanda lallai ko da a ce mutum bai taɓa yin harkar crypto ba, idan ya saurari wannan jawabin, to da yau zai fahimci me ake nufi da cryptocurrency.
Zai fahimta, zai fahimta insha Allah.
Wato da yake a sha'ani na lokaci, ga kuma lokacin sallah ya karato a nan Najeriya, har an ma fara.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Da mu da muke gabatar da program ɗin da masu bibiyan mu, na san za su so a dakata domin a je a ibada, wanda ita ce gaba a dukkan wani lamura na rayuwar ɗan adam. Na'am. A Malam Ahmad, a gaskiyar lamari da fari, a wannan shine karo na farko da muka gabatar da wannan shiri game da cryptocurrency tare da kai, a kuma duba da yadda ka koro bayani, ni da masu kallo mun gamsu cewa lallai kai masani ne ƙwararre, ka san wannan harka ciki da bai, wanda ina ma mutane alƙawari da kuma bishara da insha Allahu ba ma nan da daɗewa ba, a cikin dai wannan sati insha Allahu wannan shiri za mu modernizing ɗin shi, za mu ƙara zuwa mu gabatar da shi ta wata siga ta yadda bayanan za su ƙara fitowa fili sosai, al'umma su fahimci wannan harka. A kana daga baya mu gayyato ɗaya daga cikin manyan malaman addini a wannan ƙasa ya shigo ya yi mana bayani game da ita wannan harka, menene halacci ko haramcin ta. Bayan sauraron wannan bayani da Malam Aminu Ahmad ya yi, ina ganin za a iya bada fatawa a wacce insha Allahu ba za a samu wata tangarɗa a cikin ta ba, da yardar Allah maɗaukakin sarki.
Insha Allah.
Amin Ahmad, ina godiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Sai mun ƙara magana ta ƙasa kafin mu sa lokacin da za mu ƙara gabatar da wannan shiri. Na'am.
To insha Allah muna godiya ga 'yan uwa masu sauraro, da fatan Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana fata ba mu ikon kabace masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.